Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Duk da irin kiran da ake yi wa matasan Najeriya nasu kauce gudanar da zanga-zanga a ranar da suke shirin yi, hakan da alama ba zai yi aiki ba, kasancewar tuni matasan jihar Neja suka fara kaddamar da tasu a yau. A gefe guda kuma, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta yi gargaɗin cewa yau masu shirin gudanar da zanga-zanga barazana ba tsarin dimokuraɗiyya ba ne. A gefe guda kuma, rikicin siyasa na ci gaba da ɗaukar sabon salo a tsakanin jagororin jam'iyyar NNPP a Kano ta Kudu. Magoya bayan jam'iyyar APC na yi wa lamarin kallon wata dama ce ta zo musu na kwashe barin da za a yi a bagas. Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Murtala Abdullahi Dan Sudu ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar rayuwar 'yan siyasa na ƙashin kansu kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba su dama. Da alama burin gwamnatin tarayya na ganin matasa sun jingine batun gudanar da zanga-zanga akan matsalar tsadar rayuwa da ake fuskanta na ci gaba da samun taskaro biyo bayan yadda aka samu fantsamar matasa a titunan jihar Neja ɗauke da alluna da suke ɗauke da alamun su daga ɓangaren su tuni sun fara gudanar da tasu zanga-zangar tun ma kafin lokacin da aka tsara fara zanga-zangar ya cika. A wani lamari na riga malam masallaci. Ko da yake gwamnati tare da manyan malamai na addinai haɗi da sauran masu faɗa a ja matakai daban-daban a wannan ƙasa suna yin duk mai yiwuwa wajen ganin sun ja hankalin matasan don su jingine wannan manufa tasu, amma hakan ya ci tura. Ko da yake daga ɓangaren gwamnati ta ce matasan su ƙara yi mata haƙuri, su ƙara bata lokaci don ta samu damar ɗaukar matakai wajen sama musu sauƙin rayuwar da suke buƙata. Sai dai bisa ga dukkanin alamu matasan ba su gamsu da irin yadda gwamnatin take gabatar da tsare-tsaren nata ba, kasancewar a kullum suna cika shafin sada zumunta na zamani da kalaman zanga-zanga babu fashi, kalaman da ke ci gaba da yamutsa hazo. Amma a fahimta irin ta tsohon ministan matasa a gwamnatin Buhari, Mr. Sunday Akin Dare, na ganin kamata ya ce matasan sun ƙara wa shugaba Tinubu lokaci domin ya ƙarasa ayyukan ci gaban da ya ɗauko. Kuma ya yi wura fara yi wa gwamnatin jagaban hisabi tun daga yanzu, kasancewar yana da sauran shekaru 3 a nan gaba.
Ra'ayina shine ya kamata mu ɗan dakata mu duba me zai jawo mana matsala, me zai jawo mana amfani a wannan lokaci a Najeriya. Mun san cewa President Bola Ahmed Tinubu ya hau mulkin Najeriya da abubuwa da ya ce zai yi ma Najeriya. Ya fara abubuwa da yawa, taimakin matasa, taimakin masu gona, abubuwa da yawa sun fara canza. Kuma bayan shekara ɗaya ba wai dole ba zai gama abin da zai yi. Don ba shi shekaru 4 ya kamata ya yaki ɗin nan. Kuma ba wani kasa a duniya ba damuwa yanzu ba. Ba wani kasa. Abubuwa sun canza. Najeriya kuma shi ma yana cikin duk duniya, ba wai abubuwa ba za su maka haka ba. Ni rokona shine zuwa al'umma mu dan dakata, zanga-zanga ɗin nan zai kara mana matsaloli da muna fuskanta. Kasan da aka yi EndSARS a 2020 ya fara kwanaki 2 abun yana tafiya ba tashi hankali, amma daga baya me ya bi bayan? An yi kone-kone, an kashe mutane, police an kashe, matasa an kashe, an rushe shaguna, an ƙone shaguna. Har yanzu mutane da abun ya shafe har yanzu suna nan suna wahala. Ya kamata mu yatara, mu yi taka sansan, mu fita mu ce protest ɗin nan fa, zanga-zanga ɗin nan, me kuma za mu yi mu yi banda zanga-zanga? Mu zauna mu tautana, mu duba, mu ga gwamnati abin da muna buƙata, su duba abubuwa nan su jara. Kuma jare-jaren sun fara. Ga NELFUND yanzu, university students over 40,000 sun samu NELFUND. An taba gauna a Nigeria? Ina ana nan ana raba rice, ana raba fertilizer. To haka ne za mu fara kaɗan kaɗan muna canza abubuwa.
Mr. Sunday Dare Akin na wannan batu ne a daidai lokacin da 'yan gwagwarmaya a yankin arewa maso gabas irin su Kwamar Lawan Munkaila ke bayyana cewa ba laifi ba ne yin zanga-zangar a dokar ƙasa, amma abin da zai biyo bayan ta shine abin ji. Kasancewar wasu daga cikin matasan ba za su gudanar da ita da kyakkyawar zuciya ba.
Zanga-zanga irin wanda muke fuskanta wannan, wanda ba ta da kan gado, ba ta da shugabanci, ita ce abin da yake ba mu tsoro, saboda muna gudun abin da zai biyo baya. A baya bayan nan mun ga wasu jihohi da suka ci zaɓe wanda celebration ake na cin zaɓe, ana murna, amma abin ya koma ya zama wani abu saboda ɓata gari da suke ciki. Saboda an fito murna ne ta gama gari wanda ba ƙungiya ba ce daban, misali a ce ƙungiyar 'yan mashin, ƙungiyar daidaita kenan, ko a ce ƙungiyar ɗalibai. Irin wannan zanga-zanga da za a fita ta gama gari lalle tana da hatsari. Hatsarinta shine ni Wannan yau ne na dan tattauna da wasu, na dan shiga cikin mutane mu ji me yake faruwa. A nan nake magana da wani yake ce mun wallahi zai fita zai je neman abincin wata 3 ko 4 a gidansa. To kaga kenan kamar wani abu ne wanda aka ajiye zai je ya ɗauka. Wannan yana nuna maka kawai zai fita ne, kuma ina zai samu wannan abun? Dukiyan al'umma ne da kayan gwamnati. Saboda haka babban kira da muke wa mutane shine in za a fita zanga-zanga ta lumana, zanga-zanga ita ce mafita a faɗi abin da ke damun al'umma. Amma za a yi ta lumanan ita ce babban abin tambaya wanda ni ya kamata in tambayi kaina, kai ma ka tambayi kan da mai sauraro. Za a yi ta lumana? Mun san ƙasar da muke ciki kuma mun sani ga abin da zai biyo baya. Mutane ba za a yi ta lumana ba saboda kawukan mutane ne daban-daban, ba wata specific ƙungiya ba ne ta. Saboda haka muke gaya wa al'umma lalle mu koma mu saurari shawaran da magabata suka bayar, shawaran da malamai suka bayar. Shin abin da babba ya hango ɗin nan da ake faɗa yaro ba zai hango shi ba ko da ya haula da wannan magana ba ƙarya ba.
Comrade Lawan Munkaila kenan. Da yake Hausawa na cewa lokacin abu a yi shi, wannan lamari na zanga-zanga ya ba wa mutane da dama baje kolin fahimtar su. Domin ko shi ma shugaban ƙungiyar matasan Arewa APC Maja Musa Mujahid Zaitawa jinjina ta musamman ya miƙa ga jami'an tsaron Najeriya bisa namijin ƙoƙarin da suka yi na bankaɗo waɗanda suke hassasa wannan zanga-zangar daga ƙasashen ƙetare.
Zargi yayi yawa, yau gashi cikin ikon Allah an sami shugaban jaridar Sahara Sowore ya bayyana da wani lauya a matsayin wanda suka ɗauki wannan nauyin zanga-zanga. Dukkaninsu 'yan arewa muke so mu sanar da su su sani cewar an karɓo kwangila ne domin a ƙara rusa arewa. Wannan Sowore shine ya shirya zanga-zanga domin a ga bayan gwamnatin Buhari da 'yan SARS, wanda ita ce ta janyo matsalar rashin tsaro daga arewa, domin SARS suna iya ƙoƙarin sa a matsayinsa na hukumar 'yan sanda domin kawo wa arewa tsaro da zaman lafiya. A wannan lokaci arewa bata karɓi wannan zanga-zanga ba. Yanzu suka yi amfani da wannan matsala ta hardship, wadda lokacin da Buhari ya zama shugaban ƙasar Najeriya an samu kwatankwacin irin wannan matsala, sai da ya wata 12 ba tare da ya yi ministoci ba, ballantana mukaman agency ba a raba ba, amma ba a yi zanga-zanga ba daga arewa. Amma yanzu domin a haifar da rashin zaman lafiya da 'yan kasuwanmu suke kudancin Najeriya, kuma musamman alaƙarmu da Yarbawa ta shekara da shekaru, a cikin wannan ƙasa da shekara ɗaya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu iya ƙoƙarinsa wajen tabbatarwa da cewa gwamnoni sun daina danne dukiyar al'umma local government.
Ko da yake Musa Mujahid Zaitawa na bayyana rashin goyon bayansa kan wannan batu ne. A gefe guda kuma ƙungiyar nan ta kare haƙƙin ɗan adam Amnesty International ke ƙara kira ga jami'an tsaro akan su kauce wuce gona da iri a daidai lokacin da ake tsaka da gudanar da zanga-zangar ta lumana, kamar yadda shugaban ƙungiyar CISLAC kuma babban jami'a ƙungiyar ta Amnesty a Najeriya Auwal Rafsanjani yake bayyanawa, inda ya ƙara da cewa yau masu zanga-zangar barazana na iya gurgunta nasarorin da shugaba Tinubu yake fatan samu. To wannan kenan. Da wannan batu kuma bari shirin namu ya kai ziyara Kano ta Kudu, inda muka je wakilin su na majalisar dattawa Sanata Kawu Sumaila na bayyana godiyarsa ga jagoran Kwankwasiya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso bisa irin goyon bayan da yake bashi har ya kai ga samun nasarar lashe zaɓe a Kano ta Kudun a wajen wani taron ganawa da sanatan yayi da ɗalibai 550 da ya ɗauki nauyin karatunsu.
Na yi godiya ga shi jagoranmu wanda a ƙarƙashin jagorancinsa aka ba mu tiket har muka tsaya wannan zaɓen muka samu nasara, duk da mun taho daga wani tsari, mun taho da rundunarmu, amma muka haɗa ƙarfi, shi kuma ya ba mu shugabancin da ya kamata a ce ya ba mu, shine Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Muna gode masa kuma muna godewa don mutumin da ya taimake mu har muka kawo wannan. Haka godiyar mu ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda wannan ƙididdiga mun ɗauke ta mun je mun kai masa, kuma ta tsima shi ya yi maganganu an sa a kafafen yaɗa labarai, kuma ya tabbatar mana da cewa zai yi ƙoƙari ganin an yanta mutanen Kano ta Kudu. Kwamishina na education shine ma ya ba mu tiket a wannan lokacin, kuma baka karɓi wani abu ba lokacin da ka ba mu tiket ɗin, aiko ba mu baka komai ba, musamman wanda suka ba da lokutan su, ma'aikatanmu gaba ɗaya ƙarƙashin Malam Aliyu Abubakar Bullet har zuwa na ƙasa, da kuma abokaina. Duk mutumin da muka ce za mu yi scholarship kuka ji ya ce ku kawo wani abu, to wannan ba namu ba ne. Ca muka yi a kawo, kuma kar a lura a wajen kawo wannan ko SDP kake ko wace jam'iyya kake yi, in dai maganar karatu ce za mu taimake ka. In ka zama likitan, in an kawo ma namu ka yanka.
Sai dai duk da irin wannan yabo da Sanata Kawun ke yi wa gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa goyon bayan da suka bashi a jam'iyyar NNPP, hakan bai hana ci gaban ruruwar wutar rikici irin na siyasa a tsakanin jagororin NNPP a Kano ta Kudun ba. Amma kafin mu je ga wannan batu, bari mu tsallaka Kano ta Arewa, inda muka ji Alhaji Mansur Ibrahim Dan Bello, babban mataimaki ga Sanata Barau Jibrin Maliya daga can karamar hukumar Ɗanbatta, na bayyana jin daɗinsa a daidai lokacin da yake rabon jari ga mata da matasa kimanin su 550 a garin Mai Gamji.
Akwai alƙawarurruka da muka yi a matsayin mu na 'yan jam'iyya masu goyon bayan mutane kirki irin su Sanata Barau Jibrin Maliya, zo mu taimakawa 'yan jam'iyya. Abubuwan da al'umma suka amfana da shi, farko dai akwai ita kanta mazaɓata ta Gwarajawa, wanda akalla mutum sama da ɗari kusan uku da wani abu suka amfana, daga kan maza zuwa mata. Sai kuma principal officers da ke ƙaramar hukumar Ɗanbatta baki ɗaya na mazaɓu 10, su ma sun amfana da wannan tallafi. Sai kuma EXCO na local government na ƙaramar hukumar Ɗanbatta, su ma sun amfana da wannan tallafi, da kuma ƙungiyoyi akalla za su kai kusan guda 20 a gaban ku dai akai, wanda duk sun amfana da wannan tallafi, daga kan ƙungiyoyin 'yan tauri zuwa na social media zuwa na hidimastoci, wanda wannan gwamnati ta zo ta yi fatali da su a matsayinsu na wanda suke zargin sun ba mu gudunmawa. To duk suna cikin waɗanda suka amfana da wannan. Kuma headquarter ta APC ta local government. Kira da za mu ga al'ummar da suka amfana, su zama masu amana. Sa muka zo muka jaddada alƙawarin da muka ɗauka domin su tabbatar jam'iyyar APC ta cika da mutanen kirki.
Kammala jawabin Alhaji Mansur Ibrahim ɗan Bello Ƙarami ke da wuya. Shi ma tsohon ɗan majalisar jiha Honorable Hafiz Sani Mai Daji ya bayyana jin daɗin sa bisa irin wannan rawar gani da ɗan Bello Ƙarami ya yi wa al'ummar tasa.
Gaskiya yau muna cike da farin ciki bisa wannan abun alkhairi da wannan dan uwa ya zo ya taimaki jama'a. Hakika an taimaki mutane kusan mutum 500, mata an ba su atamfofi da kuɗi, maza kuma an ba su kuɗi, wasu 10,000 goma, wasu 5,000 5,000. Wannan abubuwan da kuka ga yayi ba shi ba ne na farko. Bana mantawa lokacin da nake dan majalisa, na zo zan gina junior secondary school a wannan gari mai albarka na Mai Ganji. Bawan Allah nan shi ya sai fili da kuɗin aljihunsa ya bayar. Domin a lokacin gwamnati ta yi umarni sai dai ƙaramin hukuma ta sai fili. Amma Allah cikin ikonsa da muka zo, ka san sha'ani na bambancin siyasa, yana APC lokacin, to kuma wanda yake mulkin Kano tsohon gwamnan jihar Kano ne, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, shi yake mulki. So da mu muna majalisa a ɓangaren opposition. To da muka zo za mu sai fili, muka rubuta local government, ka san abin na siyasa, sai suka daƙile abin. Bawan Allah nan yana jin labari sai ya sai wannan gonaki, ya ce shi ya biya kuɗin da local government bata iya biya ba. Saboda haka wannan ba shi ba ne na farko aikin alkhairi da yake wa mutane.
Da kalaman na Honorable Hafiz Sani Mai Daji daga can yankin Kano ta Arewa, za mu ɗauki kalaman godiya da Nura Mai Ƙarfi yake yi wa al'ummar Kano ta Tsakiya bisa irin addu'o'in da suke yi wa Sanata Rufai Sani Hanga akan rashin lafiyar da yake fama da ita. Inda Nura Mai Ƙarfin yake bayyana cewa tuni sanatan ya warware har ya koma majalisa.
Muna gode wa al'ummar mu na Kano ta Tsakiya bisa addu'o'i da suka dinga yi mai girma sanata Allah ya bashi lafiya. To alhamdulillahi, Allah ya amshi wannan addu'o'i na mai girma sanata, ya warke garau, gashi nan a majalisa yana tashi yana turo bilabilai da manyan ayyuka, ga sanan sai turowa ake an fara yi. Kuma ina jan hankalin wasu wanda suka jahilci siyasa ko kuma ba su san meye shari'a ba, suna shigowa suna cewa mai girma sanata ya hana wai shirin kacici kacici. To ina so ka sani, mai girma sanata bai da alaka da hana wannan shiri na kacici kacici, magana ake ta kotu. Saboda haka ya kamata mutane su sani, shi wannan mutum da yake wannan shiri na kacici kacici, mai girma Abdulkarim AA Zaura, ina so ku sani yana da mutane masu daraja masu mutunci irinsa a gindinsa wanda za su iya zuwa su yi wannan shirin ba tare da sun taɓa muhibba ko sun ci zarafin wani mutum a jihar Kano ba. Ni na san wannan ba ɗabi'a ba ce ta mutanen jihar Kano, musamman Kano ta Tsakiya. Mutum ya shiga gidan rediyo ya dinga cin mutuncin mutane. Ni na san wannan ba ɗabi'ar mutanen Kano ta Tsakiya ba ce. AA Zaura yana da mutane irin su mai girma Yahaya Garin Ali, Honorable Ado Zaura da dai sauran irin waɗannan mutane masu mutunci. In shirin za a yi, ai ba mu hana su je su yi ba. Shi wannan mutumin da yake zuwa yake cin zarafin mutane yake fakewa da wannan, shine kotu ta dakatar har sai ta gama bincike.
Da kalaman na Nura Mai Ƙarfi ne su ma matasan Kwankwasiya na ƙaramar hukumar Kumbotso ta bakin Mustapha Yusuf Sheka suke bayyana wanda suke so a tsayar musu a matsayin wanda zai jagorance su a zaɓen ƙananan hukumomi da ke tafe, har ma suke yin shagube ga kantoman ƙaramar hukumar nasu da ke ci a yanzu.
Mun ji mutanenmu 'yan Kwankwasiya suna ta ƙorafe-ƙorafe da gunaguni akan Dr. Kabiru Hussein Zawaciki Kantoma zai tsaya takarar shugabancin ƙaramar hukuma. To ba laifi ba ne domin doka ta ba shi dama, musamman idan ya bi dokoki da tanaje-tanaje na kundin tsarin mulki, domin ya ajiye aikinsa ya zo ya gabatar da kansa ga al'umma, ya bi duk wasu ƙa'idoji na doka. To in yi haka kuma shawara ta rage ga manyanmu na Kwankwasiya. Kuma mu dai mun san Madugu shi yake tsayar da ɗan takara a tsarinmu na Kwankwasiya bisa cancanta da dacewa. Amma mu dai a ra'ayinmu matasa, musamman na Kwankwasiya na ƙaramar hukumar Kumbotso, Honorable Habibu Abubakar Gaida shine zaɓinmu, domin yana da duk nagartar da ake buƙata. Kuma in Kwankwasiya ce, in ka tsaga jininsa ma zai rubuta ma Kwankwasiya. Sannan idan aka yi haka an yi check and balance, domin mazaɓar shekara suna da ɗan majalisar jiha, suna da mataimakin shugaban jam'iyya na jiha.
Da kuma sauran mukamai. Amma mu a Ciranci ba mu taɓa yin wata babbar kujera a mataki na local government ko na jiha ba. Don haka sauran 'yan Kwankwasiya na mazaɓun Kumbotso suke tausaya mana, suke ganin mu muka fi kowa cancanta a ba wannan damar.
Mustapha Yusuf Sheka daga karamar hukumar Kumbotso kenan. Daga can karamar hukumar Ajingi kuma jiyo shugaban karamar hukumar muka yi, Honorable Abdulhadi Zubair Chula, yana bayyana irin aikace-aikacen da ya yi wa wannan karamar hukuma a watannin da ya shafe a ofis.
Abin da muka gudanar a yau shine bayar da shaidar yin aiki na wasu ayyuka guda biyar. Akwai masallacin Juma'a na garin Cula wanda za a gyara shi a zazzage shi a miliyan 15. Akwai masallacin Juma'a cikin garin Ajingi, a gyara shi a miliyan 19. Sannan akwai mayanka inda ake yanka dabba, inda in ka je ka duba za ka ta lalace, saboda haka gwamna ya sahale mana za a je Toranke, ita ce kasuwar Larabar Zango. To a wannan Toranke Larabar Zango, a nan za a yi wannan mayanka guda ɗaya. Sannan za a zo cikin garin Ajingi, shi ma a nan kasuwar Ajingi za a yi mayanka guda ɗaya. Sannan za a tafi Balare, a wannan kasuwa ta Balare ita ma za a yi mayanka guda ɗaya. Duk wayannan mayankar kowace za a yi ta ne akan miliyan 14 da ɗaruruwa a ciki. Saboda haka idan ka haɗa da wayannan mayanka guda uku da masallatai guda biyu, na tashi aiki guda nawa? Guda biyar. Da kuma ina da guda nawa? Guda biyar. Wannan aiki guda 10 nan da sati ɗaya bi iznillah ka zo Ajingi, duk inda aka ce za a yi aikin nan zaka je ka samu. Duk waɗanda za su yi aiki guda biyar ɗin nan na ba su agreement sun cike, kuma kowa na ba shi check na 40% na kuɗin aikin nan, ya je ya karɓi kuɗinsa a banki domin ya tafi site kafin ran Laraba a fara aikin nan.
Honorable Abdulhadi Zubairu kenan, shugaban riko na karamar hukumar Ajingi. Da yake har yanzu muna farfajiyar jam'iyyar NNPP, shi kuma Sagir Sabo Kataku, mataimaki na musamman ga zababben dan majalisar tarayya mai wakiltar Takai da Sumaila a kafafen sada zumunta na zamani, Barista Rabi Yusuf, wanda ya zo da gargaɗi ga tsohon wakilin su bisa wasu kalamai da ya jiyo shi yana yi.
Wai cewa al'ummar ƙananan hukumomin Sumaila da Takai suna ta kiransa domin ya dawo ya ɗora daga inda ya tsaya. Wannan abin ne ya zamo ni kira ga shi tsohon ɗan majalisa. Waɗanne al'ummar ne suka je suka kira shi cewa ya zo ya ɗora daga inda ya tsaya a yankin ƙananan hukumomin Sumaila Takai?
Dalilin da yasa yanzu ya fito ɗin, ya riga ya gama auna ita wakilcin da ake yi yanzu, ya ga babu wata riba da al'ummomin Sumaila Takai suka irga, wataƙila wannan ne ya sanya ya fito yanzu yake ƙalubalantar gazawar ku.
Babbar gazawa ma ita ce tun a tarihin siyasarsa daga lokacin bai ma taɓa cin zaɓe ba a yankin ƙananan
Amma ya bai ci zaɓe ba ya je ya wakilce ku a zauren majalisar wakilai?
Eh, ai Najeriya kenan, amma shi ya sani ba shi ya ci zaɓe ba a shekarar zaɓe ta 2029, ba shi ya ci zaɓe ba, domin a lokacin muna PDP da Honorable Suleiman Kawu Abdulrahman muka yi takara tare da Honorable Siraja Idris Kanawa. Ai daga cikin abin da ma ba ma so a lissafi a yankin ƙananan hukumomin Sumaila Takai shine shekarun da tsohon ɗan majalisa Shamsuddin Abdulrahman Dambazau yayi, domin shekaru ne wanda muka irga asara. Yau ɗin nan da za a yi ruwan sama a kan hanyar da ya je kawo ta ta shiga cikin garin su, sai dai ka kwana a garin, domin sai ka rasa ta inda za ka fito. Ban taɓa ganin aikin titi da ake samo yashi da ƙasa da siminti a kwaɓa wai a rinƙa yawa kan titi a rinƙa mar filasta sai akan titin da ya shiga garin Dambazau.
Da kalaman nasa Girsa Baka ne kuma za mu koma kan batun sato kasa katsin da ke faruwa tsakanin jagororin jam'iyyar NNPP a yankin Kano ta Kudin. Inda muka jiyo Right Honorable Alhassan Rurum, wakilin Rano, Kibiya da Bunkure a majalisar tarayya, a wani taron kaddamar da ginin wata makarantar sakandare, na bayyana cewa za su yi tsayuwa irin ta daka wajen ganin sun kwato wa yankin Kano ta Kuɗin 'yancinsa, musamman wajen ganin tabbatuwar sabuwar jihar Tiga, duk da cewa sun ga alamun wasu ba sa son kasancewar hakan.
Idan mutum bai san gari ba, to ya saurari daka. Idan rana ta fito, tafin hannu bai ɗaya da ita. Ni mai neman zaman lafiya da kowa ne, ta 'yan jam'iyyar adawa ban taɓa rigima da su ba. Ana ta maganganu, ban ce komai ba, saboda ni a matsayin na shugaba idan na yi magana ɗaya sai ta zama dubu. Ban ma yi magana ba, ana ta cewa na yi magana. Za ka iya cewa a siyasance ba ka son Turakin Rano, za ka iya cewa ba ka son Kawu Sumaila, amma in ka je ka zauna a tsakaninka da Allah ba za ka iya cewa ga laifin Turakin Rano a gurin ka ba. Amfanin wakili ya wakilce ka, ya wakilci ƴaƴanka, ya wakilci bayanka. Kuma in Allah da aka haka muke, za mu shiga, za mu fita, kuma Allah zai biya mana bukatunmu. Kuma muna addu'a wannan gari namu Allah ya ƙaro mana ci gaba. Duk mai son ya ga bayan rana ya karya ta, Allah Ubangiji ya karya mana shi. In Allah ya yarda, da na jihar Kano ta shahara a Najeriya, sai Kano ta Kudu da sabuwar jihar ta shahara a tarayyar Najeriya.
Right Honorable Alhassan Rurum na bayyana matsayarsu dangane da makomar Kano ta Kudin ne.
Shi kuma tsohon SA Alhaji Gidado Satatima daga jam'iyyar APC yake bayyana cewa wannan dambarwa ta jam'iyyar NNPP wata ribar kafa ce a gunsu, domin yanzu haka jira suke yi a yi bari su kwashe, domin fitar Sanata Kawu da Honorable Alhassan Rurum daga jam'iyyar APC ba ƙaramin rashi bane a gare su.
Na farko, dama mu muka tafka asara, domin Kabiru Alhassan Rurum da Kawu Sumaila 'yan jama'iyyar APC ne. Shugabanninmu ne suka ci suka ƙoshi, suka kasa yadda za su control ɗin magoya baya har suka basu suka tafi. Domin na faɗa a hirarraki daban-daban, fitar Kawu Sumaila da Kabiru Alhassan Rurum ya kashe mana APC a Kano ta Kudu. Mu yanzu da za su taimake mu su dawo, su yi haƙuri, su zo mu haɗu, mu mun san darajar su fiye da inda suka tafi, domin mu ne muka yi kuskure na hana su takara, amma mun tabbatar yanzu kuskuren namu ya tabbata, domin mun hana su kuma sun tafi wata jama'iyya, sun kwashe jama'ar kakab. Dama jama'ar tasu ce, sun tafi sun ci zaɓe sun bar mu fanko.
Karɓar wannan kuskure naku, a iya cewa fa ta ƙarƙashin ƙasa kamar ku kuke kunna wutar ma kenan.
Ba wata kuta muke kunnuwa ba, su 'yan siyasa ne waɗanda suka san A suka san a'a. Ba za ka koya wa Kawu Sumaila A a'a ba, naki na yadda, saboda akan haka ya taso. Kowa ya san siyasar Kawu Sumaila, ya san shi akan gwagwarmaya da tsayawa akan abin da ya san ra'ayinsa ne, ba tun yau ba. Kabiru Alhassan Rurum, kar ka manta, tun a Lagos fa yake shugabanci ake zaɓarsa, har ya dawo jiharsa ake zaɓarsa, kuma ya yi hidima wa yankin, hidimar da ba wani ɗan siyasa da ya taɓa yin irinta. Mu kullum abin da muka yarda a siyasa, a duba cancanta ba soyayya ba. Soyayya ce ta sa muka kai inda muka faɗa rami muka rasa waɗannan. Hatta Alasan Ado Doguwa, ai na ji shi bai taɓa faɗar gaskiyar da ya burge ni ba sai wannan karan. Ya ce mu ne da kanmu muka kayar da kanmu, muka rasa manyan mutane irin Kawu Sumaila da Kabiru Alhassan Rurum. Wallahi na jefa masa ƙuri'a domin abin da ya faɗa gaskiya ne.
Wai ganin mai faruwa ta riga ta faru. Ca nake ƙoƙarin kai gudunmawar da za a kashe gobara za ku yi maimakon ku yi tunanin dawowa cikin ku.
To ai Bahaushe ya ce son kai yafi, ai mu mun fi son su dawo mu haɗu da su. Yau ga Barau Jibrin Maliya, ga Kawu Sumaila, ga Kabira Alhassan Rurum, kuma nan Kano
Ta ina za ka yi tsammanin za su dawo? Ce muku aka yi sun yafe muku abin da kuka yi musu a baya?
Eh, to ai za mu ci gaba da roƙon su su yafi mana, saboda ai Allah yana son masu yafiya, kuma Kawu Sumaila a ramma ne, malami ne mai tafsiri, ya san faɗar Allah. In ya ɗau faɗar Allah shikenan mun huta, su dawo cikin mu mu ci gaba da tafiya 'yan uwan juna.
Da kalaman na Honorable Gida da Sattima ne za mu leƙa cikin gidan jam'iyyar PDP da ita ma rikici irin na cikin gida yake neman zame mata ɗan zani mai wuyar ɗaurawa, musamman a daidai lokacin da zaɓen cikin gidan jam'iyyar ke karatowa, inda Ibrahim Mai Shinku ta farkin alkhairi ya zo da kalaman kariya ga tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau daga farmakin siyasar da ake kawo masa daga abokan hamayyarsu.
Domin Malam Ibrahim Shekarau ba na PDP ba ne ba kaɗai, na al'ummar jihar Kano ne. Domin Malam ya taimaki mutane, ya gina mutane. Kuma a zo da Malam batun cin zaɓe, ai wannan abu ne ma mai kama da mutum yana zagin kansa bai san yana zagin kansa ba. Domin Malam Ibrahim Shekarau ya ci zaɓe a 2003, ya ci zaɓe a 2007, ya ci zaɓe a 2019. Tun daga kan Aminu Wali zuwa Little babu wanda ya taɓa cin zaɓe a tarihinsa. Ka duba buwaya da ɗaukaka ta jam'iyyar ANPP lokacin da mai girma Ambassador Aminu Wali ya takara a cikin ta, ta jirgin sama aka dinga tallansa, ana watsu takardunsa da niyyar a zaɓe shi. Ummar jihar Kano suka bijire, duk gatan gwamnatin tarayya a lokacin suka ƙi su zaɓe shi. Little tun da yake a tarihinsa, tun muna ANPP ya tafi PRP, ya tafi CPC, ya tafi PDP, ya daɗa tafiya APC, bai taɓa cin zaɓe ba, ba su taɓa taimakon al'ummar jihar Kano ba. Shi yasa kaga sun yi anko a tafiya ɗaya da shi da Aminu Wali.
Amma kun kore wancan zargi na cewa malam shine ya sanadiyar faɗuwar ita jam'iyyar a zaɓen da ya gabata?
Jam'iyyar PDP Malam Ibrahim Shekarau shi ya mata gata, domin na ji wani gwari ma yana magana wai ta samu ƙuri'a 200,000, sanadiyan malam ta samu ƙuri'a 120,000 da wani abu a jihar Kano.
A'a, ta kai labari?
A jam'iyyar PDP a din Najeriya bata kai labari ba. Kuma na ji Aminu Gurgu mai fulo kana magana a miƙo maka Wali, a miƙo maka Little, in an miƙo su basu a hannunmu.
Ibrahim Mai Shinku ta farkin alkhairi daga jam'iyyar PDP.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Mai sauraro, a madadin yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Dalhatu da kuma Umma Suleiman Sagagi. Dukkaninmu a ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Ni Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa wassalamu alaikum. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.